Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sauraro, ana wata ga wata. Mahaifiyar Maryam ta ebo wa Al'amin Mai Nasara, ta ebo mai rundunar 'yan sanda da DSS da Manfol. Sai dai shi dai Al'amin Mai Nasara yana zaune a tsaka. Sai ya ga wa'annan ma'aikata sun ce mai "You are under arrest." Shi dai Al'amin Mai Nasara ya ce muddin idan mahaifiyar Maryam tana so ya sake ta, shi kuma yana son Maryam zuciya ɗaya, kuma akan Maryam ma zai iya sakin Dr. Asiya. Amma ita mahaifiyar Maryam ta ce a'a, ta ce ita kawai so take a sakan mata 'yarta, saboda daman a auren ma ba ta so aka bashi ba. Sai dai ita Maryam dai tana cewa ita mahaifiyarta don Allah ta barta da ita da mijinta suna soyayya tsakani da Allah, kuma haihuwa daga Allah ne, ita ba za ta damu ba. Allah ya yi tana da ɗa ko kuma Allah ya yi ba ta da shi, duk daga Allah ne. Ita kawai fatan Ubangiji ya sa albarka a cikin auren. Ita dai mahaifiyar dai Maryam ta riga ta fusata a yanzu ma, har ta mari ma Maryam, ta ce mata tana magana ita ma tana yi. Sai dai Maryam ta yi biyayya akan haka. Shi dai Al'amin Mai Nasara ya ce muddin idan yana raye ba zai saki Maryam ba matarsa. Kuma ya kirawo Kawu Ɗanjuma ya ce mai gashi abubuwan da yake faruwa. Shi dai Kawu Ɗanjuma ya ce shi dai ba zai saki wannan auren ba, saboda ai aure a wajen maza aka sani ba mata ba. Kuma ya ce yana mai roƙon kotu ta yi wa Al'amin sassautu a kan wannan ƙarar, kuma yana mai roƙon kotu ta janye wannan ƙarar da take ciki. Ita dai mahaifiyar dai Maryam gabaki ɗaya hankalinta ya tashi ganin cewa an saka mata wannan 'yar tata Maryam, saboda ita Maryam an ce mata ai jiwa ce ba ta haihuwa. Mai sauraro, kana tare da wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shari TV, tashar da take kawo muku daɗaɗɗen rahotanni da ɗumɗumin su. Amma muna mai roƙon ka don Allah, idan wannan ne kasance zuwanka na farko, don Allah ka danna mana alamar ƙararrawa, subscribe. Mun gode. Shirin Labari Na ne na yau, shirin Labari Na ne da zai zo na wannan satin, amma dai muna muku sharri ne akan Labari Na da Manyan Mata da Izzar So.